Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 43. Ba dan na so ba na bashi ke shine wulaƙanta ki bacin an salwantar da yaron ki a gidansa. Kana yi miki sakin wulakanci ya koro ki. Bai sake neman mu ba tsawon wannan shekarun, sai yanzu ya ganki rayuwa ta miki kyawu shine zai sake dawowa ya lalata miki rayuwa. To na dakatar da wannan maganar, Raihana. Zuciya ta bugawa kawai take sosai da sosai. Ko miyo babu a cikin bakinta, sai haɗiyar busasshen abu take. Muryarta ta yi mugun sanyi ta ce, "Babba, duk abin da ka yanke ba zan yi jayayya da shi ba. Shi ya sanya dama na ce ma yayi maka magana." Babban ya ce, "Kin yi hankali sosai, don haka har kina bin magana ta, to babu wanda ya dace ki aura sai Aliyu. Na yi masa magana saboda na san yana son ki, yana son auren ki ba tun yanzu ba. Don haka an har kun daidaita kanku, zan ɗaura muku aure, amma kar na sake jin batun wancan minista ɗin. Sannan har akan bayyanar yaron ki ne yasa kike son komawa don ki haɗu da shi, to ni zan kawo miki yaron naki har nan gida da kaina. In har shi ya fake da haka don ki koma masa, zan saka a min bincike sosai. Ai Kano ba baƙuwa ta bace ba, cikin kwana 2 an gano min inda yake. Ki kwantar da hankalinki, tunda dai yana raye za ku haɗu insha Allah. Na ba ku sati 2 ku shirya kanku." Ya tashi ya fice ba tare da ya ƙara cewa uffan ba. Daga ita har shi abin daskarewa suka yi aure. Shi da ma ya san da magana tun da ya je masa maganar kwanaki. Mafarin ma bai cewa Raihanan komai ba akai. Shi yasa dan ya san shi ba ta ra'ayinsa, shi yasa ya duk yake jin abin bai mishi daɗi ba. Bai zaton ba fa zai zafafa har haka ba. Ganin kanta soke ta ki cewa komai yasa ya dago kansa ya ce a hankali, "Raiha, na san baki ra'ayina balle aure na. Ki faɗa min. Kin faɗa min ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Don haka ba sai kin faɗa ba. Na sani ki haƙuri akan abin da babba ya faɗa akan tsohon mijinki. Na so a ce ya fahimce ni ya bar ki da shi, saboda ko jiya ya je masa magiya, amma ya rufe idanunsa ya ce a'a. Ke tun da muka yi magana da baffa ranar suka yi magana yana son ganin sa. A gabana ya ce masa ya fita a rayuwarki, ba zai sake bashi ke ba. Na kwatanta masa yadda kike son sa, amma ya hauni da faɗa. Ki haƙuri, ba ni ne na ce ya bani ke ba." Tausayi ma ita ya bata saboda jin yadda yake ta kare kanshi. Share yar kwalla ta ce, "Baffa, gaskiya ya faɗa yaya, babu wanda ya dace da ni sai kai ɗin. Ni ma na san ban sanya aka yi zuciyata ta iya mance baya ba har na amince da Papa ba. Amma abin da kawai na sani, shauƙin son ganin ɗana ya sa na bashi dama ta biyu, har na ji a raina ba zai sake aikata min wani kuskuren ba. Amma yanzu na haƙura, tunda har babba ya ce ba zan koma ba, na haƙura yaya." Sosai ya ji mugun tausayinta ya kama shi. Ya ji zai iya barwa Papa, amma ba daga wurin sa matsalar take ba. Papa ne abin ji saboda taurin kai da shi gare shi kamar mutanen farko. Ya ce, "Na miki alƙawari kafin babba ya kawo miki Mus'ab, ni zan kawo miki shi. Sai dai ba zan faɗa miki rana ba, ina so na baki surprise ne, ki je za mu magana daga baya." Kalansa take yi sosai, ta yi murmushi ya ce, "Ki je ciki ki nutsa, insha Allah komai zai samu zai zama successful." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, wallahi ni ba na ƙin ka." Na ce ki je ciki ko? Ni na ce kina ƙina ne? Baya da ta iya dole ta tashi ta fita, yana binta da kallo har ta fice. Girgiza kai kawai yayi sannan ya tashi shige cikin zuciyarsa babu daɗi. Wannan kenan. To a can Kano kam tun safe Nabila ta zo muna ɗaki, sai dai mu ci abinci mu yi sallah mu dasa fira. Wurin azahar sai ga wata babbar baƙuwa wadda kwata-kwata ban yi tunaninta a cikin wannan lokacin ba. Saboda na riga na shafe ta na mance ta a rayuwata. Sabce ta shigo muna cikin shan wani haɗi da yadi ta ba mu ni da Nabila, kankana ce da kukumba sai madara ta gari aka saka mana. Kana aka ɗan saka ruwa kaɗan ta yi kauri, muna ta ci sai ga Sofin ta ce, "Yayana na kin yi baƙuwa." Da mamaki nake karanta na ce, "Sofi, ni fa ban aika kowa da aibi ba saboda ba taro zan yi ba." Ta ce, "Ai ko dai wannan ta musamman ce, a shigo da ita." Nabila ta ce, "Je ki ce ta shigo." Ta juya ta fice. Na ce, "Kin ga ma wasu abokanmu ne Nabila?" Ta ce, "Wallahi ko ɗaya, don ko Wasila ban sanar da ita ba, amma ita ya dace a sanar da ita Nana." Spoon ɗin kankanan da kai bakina na ce, "Ni fa wallahi wani iri nake je da ne ta nuna bana son sa da fari. Shi sanya ma yanzu bana son a san cewa zan tare. Kin san ƙawayenmu." Dariya ta ce, "To miya a ciki yanzu ba kina son abinki ba? Tunda gashi tunda na zauna kike ta kewarsa." Murmushi ne na ce mata, "Ki kira Wasila in kin koma gida ki ce ta yi haƙuri, wallahi abin mu ba a saka lokaci sosai ba shi ya sanya." Ina rufe baki na ji sallama, duk mai da kan muka ga ƙofar, idanun mu ya sauka akan mu Fadila. Sauran aje kwaf ɗin hannuna ne ina fiddo duk idanuna ina kallon ta. Tabbas Fadila ce kuwa, sai dai rama da ta yi sosai. Ta kuma yi baki, kana kallon ta zaka shaida haka. Nabila ce ta ce da mamaki, "Fadila?" Karasuwa ta ciki ta zauna bakin gado, ta yi murmushi ta ce, "Wai duk mamakin ganin na ne yasa kuka saki baki haka?" Rufe nawa ne ina cewa, "Ai dole mu mamaki, wannan zuwan ba sa haka kamar daga sama." Nabila ta ce, "Wallahi ma na yi mamaki, ko kusa ba mu kawo ke ce ba." Sofi ya shigo mata da kayan motsa baki tana gaida ta sannan ta fice. Ta ce bar ta yi sallah don lokacin la'asar ya wuce. Ranar mun sha fira sosai, mun yi misin ɗin juna don kowa ya san yadda muka ba junanmu muhimmanci. Kwatsam kaddara ta faɗo wanda ya sa komai ya lalace. Gashi nan ni ban aure sa ba, ita da ta aure sa ma bata zauna gidansa ba.
Ta nemi yafiya ta sosai, tana hawaye, tana ba mu labarin rayuwar auren da ta yi a gidan Hamid tun lokacin da asirin ya kare. Ta ce yanzu haka wani ɗan abokin abban su take aure, babu laifi, yana ɗan son ta sosai. Matsalar dai kishiyar ta sako ta a gaba, abin babu daɗin ji. Sai dare wurin ƙarfe 8 sannan Jamil ya zo ɗaukar Nabila. Muna ta tsokanar ta, sai dai ta yi murmushi kawai, saboda ita kanta ta san zuwa yanzu ta fara jin wani abu mai kama da so akan Jamil ɗin. Yau ce rana ta farko da na fito waje compound ɗin gidan tun lokacin da aka fara min gyaran jiki. Sai na gane duk kamar wata baƙuwa a wurin. Bakin mota muka raka ta, shi kuma ya fito yana sanye da shadda kofi, ta yi masa kyawu sosai, sai zuba kamshi yake, yana sakin murmushi. Ne mata raɗa na ce, mutumin fa shi ma da gani ya kamu, dole na bula ki bashi dama mana. Zabga min harara ta yi na kyalkyale da dariya. Gaisa muka, ya ce ashe na tarewa ta taho. Na ce wallahi ko jibi ne in Allah ya kai mu. Ya ce Allah ya tabbatar da alkhairi. Mutum ne ce ma take gaya min wai ai bata sani ba, sai je kike gaya mata. Farin ta min rigima kenan sai da na kawo ta. Ya faɗa yana kashe mata ido. Harara ta maka mishi, sai ya murmushi. Na ce masa ani ma ba tsira ne ba wannan fitina ta Nabila, ko da ta zo sai da ta min ita. Ai kana haƙuri don Allah a kula min da aminiya ta yadda ya kamata. Kan shi ya shafa yana murmushi ya ce au, abin ba son kai ne kenan, ni ba za ki ce mata kula da ni ba. Dariya na ce ai already na san yar uwata na bakin ƙoƙarin ta, ko ba haka ba ne aminiyar? Wani kallo ta rugo min ya ce ke dai kawai a barka za cikin gashin ta. Ranke daɗe, in kin shirya mu je ko? Ta ɗaga min hannu ta zaga inda yake buɗe mata, sai na ga ficewar su sannan na juyo saboda na bar Fadila ita kaɗai, saboda gabaki ɗaya sai na ji ni jikin mutum ban ankara ba, ba ƙaramar firgita ne ba. Sai da na daddage zan fasa wata iriyar ƙara, ya saurin rufe min baki yana sake rungume ni jikinsa sosai. Yace can ƙasa ƙasa, ni ne fa cutie. Wata nan ya ajiyar zuciya na sauke, ina ɗora kaina bisa ƙirjinsa. Na lumshe ido na ina shakar masifaffen ƙamshinsa da nake jin sa har cikin ƙwaƙwalwata. Ya saka hannayensa ya matsa ni jikinsa, a kunne na yake raɗa min cewa, "Cutie, you know I miss you too." Kaina ya ɗaga masa, ji nake kamar zan tsaga ƙirjinsa in shige in huta da abin da nake ji kamar zai kashe ni. Ya sake cewa, "Cutie, please mu je ɗaki na don Allah. Saboda na san za ku ji daɗi yasa." Saurin tashi ne daga jikinsa ina waige-waige ko wani ya gani. Na riƙe murya ne ina shagwaɓe fuskata na ce, "Wayyo Allah na, wallahi ba zan iya banka ba, ka yi haƙuri." Ina sun kankance riƙo hannuna kamar zai kuka ce, "Wallahi babu abin da zan miki, ki yarda da ni kawai, ina dai son na kaɗe ce da ke ne." Muryata da sanyi na ce, "Yanzu ma fa sai da mami ta ce in yi sauri in dawo, don Allah ya yi ka bari jibi ne fa." Sakin hannu ya ransa ya masifar babu daɗi. Muryarsa ta ɗan dishe ya ce, "Cutie, kada ki ce min tsoro na ke ji, wallahi ba zan cutar da ke ba, amma tunda bai yadda ba mu je tuna raka ki ɗaki." Tausayinsa na ji ya mugun kama ni, kamar zan yi kuka na ce, "Wallahi yaya mami faɗa za ta yi mu, ka yi haƙuri." Jawo ne jikinsa yana shafa kaina ya ce, "Shikenan, karki kuka, mu je." Yana riƙe da hannuna muka shigo main falon. Yadidi da mami sai Fadila da Safi duk suna falon. Gwaggo Sabira ma ta zo, har sai an gama hidima za su koma ita da yaran. Zulaiha na gefen Safi suna wani abu cikin waya. Salama ya duk da duk suka juyo kanmu, kowa idanunsa a kanmu. Dai saurin sadda kaina yana ƙoƙarin anshe hannuna, amma ya riƙe su gam. Yadidi ta ce, "Iye, daga ina kuke? Ke ban miki kashedin fita ba?" Kafin ma na ce wani abu ya riga ne ya ce, "Yadidi, wai sai ku ta kulle ta ɗaki, kowa na shan iska, ita tana can ƙunshe. Dole ni dai ku bata ta sha iska haka nan." Ai sai kowa hangame baki, Yadi ta tsara idon tana kallon sa. Mami murmushi kawai take tana danna wayarta. Gwaggo Sabira ma dariya take ita da Safi. Yadidin ta ce, "Au Allah, to ai shikenan, sai ta zo mu zauna tunda baka son ana kulle ta a ɗaki." Yana murmushi ya ce, "Yadidi, saboda Allah fa." Jinjina kai kawai take, bata san rashin idan ya kai har haka ba. Da tana yi masa sallah, ashe dai shi magwani ne. Har ido maka da ita ne saurin soke kaina ta ce, "Ɗago kanki kalle ni yarinya, bar wani soke kai." Kamar zan yi kuka na ce, "Ya didi, a waje fa muka haɗu wallahi, ga kuma Safu da Fadila nan ɗaki, tambaye su. Nabila na je rakawa sai gashi a wurin." Taɓe baki ta ce, "Oho muku, in kun yi haƙuri dai jibi ne Allah ya kai mu." Tana faɗa haka ta tashi ta ciki abinta. Ai sai na ji kunya ta yi kamar ta kashe ni. Ina dara ƙafafuna sai na saka kuka, me za su yi min ba dariya ba? Mami ta ce, "Ban san sakarci, za ku ɓace min da gani ko sai ranku ya ɓaci, marasa kunyar banza." Mus'ab yana yar dariya ce, "Mami, yanzu nan me na rashin kunya kuma a nan? Za ku wuce ko kuwa?" Yana ta kunshe dariyarsa, su Safi na yi mana da dalla masa rara. Na juya ya ja ni kurin, bai dire ni a ko ina ba sai a ɗaki na. Na haye gadona ina kukan shagwaba. Rungume hannunsa ya ga ƙirji yana kallon saboda ya ga baki ɗaya ta rikita masa lissafi. Kwata kwata ji yake kamar notukansa suna kuncewa. Wa har yaushe ne cutinsa ta koma haka ne? Duk a cikin sati guda ke lalle kowace ce wannan mai gyara gwana ce ta ƙarshe.
Sanda ya ji fatar ta haɗa tashi dan na tsiga jikinsa ta miƙe. Abinda ma ya fi saurin ɗimauta shi bai wuce masifaffen ƙamshin ta da ke tashi ba. Har bakinta idan ta buɗe tana magana, wani sassanyen ƙamshi ne yake fitowa. Mafari ya ce su je ɗakin sa ko yaya ne ɗan rage zafi, amma ya san in har ya taɓa ta a wannan karon kuma ba zai iya haƙuri ba. Komai zai iya faruwa, shi sanya ya haƙura. Ai jibi ne kawai shi kenan. Numfashi ya ja a hankali ya zauna bakin gado yana cewa a can ƙasan maƙoshinsa, "Cutie, wannan kukan da ke yana dagula min lissafi na. In kika ci gaba da yi ina sauraron sa, ba zan iya riƙe kaina ba." Aji ne na yi duk kukan ya tsaya mana, zara idona da kaina yake cikin gwiwoyina. Murmushi ya ce silent ne, "Cutie, ba zan iya kwatanta miki irin kyan da kika ba. Wallahi da yadda zan fasanta miki ba zai kai miki yadda nake gani ba. Ko wace ce wannan mai gyara, dole zan sake mata wani biya na musamman." Shiru na ina sauraron sa yadda yake canza salon muryarsa kaɗai yake fusgata sosai. Muryarsa take ratsa kunnuwa na, tana haifar min da wani sabon yanayi mara misaltuwa. Jinsa ne kusa da ni sosai, bakin sa wurin kunne na ya ce da wata kalar murya mai rikita duk wanda ake mawa, "Please cutie, kar ki haukata ni don Allah. Wallahi yanzu haka jina nake ba daidai ba." Da sauri na dago ina kallon sa, idan ya shiga cikin na juna. Wani irin feeling suka taso min, kewarsa na jina ratsa dukkan gangan jikina. Kamar na faɗa jikinsa da rungume sa kenan. Yanayin da nake ji a halin yanzu ba zai kwatanta ba, saboda ni kaina na san na gyaru kuma akan gwiwa nake. Shi yasa nake tsoron mu kaɗaice da shi. Hure min ido yana limshe min su, na buɗe na sake sauke su akan shi. Murmushi mai tsananin kyawu ya min ya ce, "Please my baby, ina neman alfarmarki." Sake limshe ido na ne saboda ji yake yi muryarsa kamar yana rera min wata sarewa ne a cikin kunne na. Da ƙyar na iya cewa, "Aham, ina jin ka." To goga min hancin sa ya ce, "Dole cutie, karki mun ruwar jikinki, karki hana ni moran ni'imarki. In kika ma haka raina ba zai yi daɗi ba. Zuciyata ta kuntata, gara na gaya miki don kar zuciyarki ta saka miki yin hakan. Kin san dai I love you ko?" Na yi ƙasa da kaina na ɗaga kai ya sake cewa, "To sanin nake miki ba zai bari na cutar da ke ba, na miki alƙawarin haka." Shiru ne saboda jiya daga bana yake faɗuwa. Tsakanin da Allah a tsorace nake da lamarin ya Mus'ab. Duk da yadda jikina yake tsananin son kasancewa da shi, amma can ƙasa akwai tsoro. Hannuna ya riƙo yana shafa fatar tafin hannu ta wani irin laushi kamar ta jarirai. Limshe idanunsa yana sauke ajiyar zuciya, ya sunkuyo sumbaci goshina ya ce, "Princess ɗina." Wani sanyi ya shige ni har raina sunan da ya faɗa min. Na sauke kaina ƙasa ina murmushi, shi ma murmushin ya ce, "Na gaji da yawa. Dawowa ta kenan daga kamfanin ki." Kallonsa ne da mamaki, gidansa ya ɗage mu ya ce, "Jiya aka yi offloading ɗinsa, yau aiki kamar zai kashe ni. Ban je ma wurin aiki ba, sai dai na musu waya kawai, amma alhamdulillah zuwa gobe duk abin da za a kawo an kawo, an kuma shirya sauran ɗaukar sabbin ma'aikata kawai. Akwai wasu daga cikin waɗanda aka yi aiki da su wancan karan sun same ni suna son su dawo. Idan na duba cancantar su zan ɗauke su. Zuwa sanda komai ya zama daidai sai ki fara naki aikin ko?" Kallonsa kawai nake da tsananin ƙaunar sa. Haƙiƙa ya Mus'ab jarumi ne kuma tsayayye ne, ya iya shugabanci. Irin kula da yake ba mu dukkan abin da ya shafe mu, abin yana tsananin ƙara min sansa da kuma ƙaunarsa. Mutum ne shi har da rabin mutum, har ban san da wani kalami zan iya yi masa godiya ba. Ƙwalla suka cika idanuna saboda wasu maganganu da na tuna na Abu da ya taɓa gaya min cewa, "Ki haƙuri Nana, tabbas na san wata rana zaki alfahari da Mus'ab ko da bana nan. Mus'ab mutumin kirki ne, na tabbata zaki farin cikin kasancewarki da shi." Hawaye suka sulalo min, kuka yana taho min, hankali na ya masifar tashi. Muryarsa da kyar ya ce, "Aisha na, menene ya faru? Cikin magana ta akwai abin da ya bata miki rai ne?" Ban san me ba na faɗa jikinsa ina kuka sosai. Kaina yake shafa yana bubbuga bayana yana lallashi na. Sai na ji kukan ya ishe ni haka nan sannan ne shiru. Ɗago da ya kwantar da ni ya ɗora kaina bisa filo ina ta sauke ajiyar zuciya. Kunci na ya shafa, ina jin kamar ya talasa saboda taushinsa. Cikin tattausan murya ya ce, "Cutie na, kukan me kika yi?" Ido na in rufe ina motsa ɗan baki na. Murmushi ya ce, "Cutie, kina min inkiya da na kissing ɗinki fa." Rintse ido na, rintse baki na ne, sai yayi yar dariya kawai. A hankali na ce masa, "Ya Mus'ab, hakika ban san da wani kalami zan maka godiya ba akan dukkan hidimar mu ba. Kana yin duk iyakar ƙoƙarinka da jikinka da aljihunka, kana sadaukar da lokacinka da hutunka akan mu. Na yi kuka ne saboda tunawa da na da Abu. Na tuna da wasu kalami akan ka lokacin da nake nuna maka halin ƙiyayya, sai yanzu ne na gasgata maganarsa. Tabbas abin da Abu ya faɗa akan ka gaskiya ne. Na gode ya Mus'ab, ina roƙon Allah ya dawwamar min da ƙaunarka." Ina faɗa ne saurin rufe fuskata saboda karo na farko kenan da na iya furta masa ƙauna face to face. Murmushi ya sunkuyo yana shinshinar bakina kafin na ji lallausan lips ɗinsa masu tafiya da ni wata duniya. Ya sakar min wani irin hot kiss mai shiga rai. Shafa kaina ya ce, "Ina son ki Aisha na, ki bacci, kar ki takura zuciyarki wurin tunani. Ko da ni ne, bar na je na yi wanka na huta." A hankali ta ce, "Thank you, I love you." Ai har ya juya ya sake dawowa Sake mu wani kiss ɗin sai da na anshe da ƙyar sannan ya juya ya fice cike da ɗan tsananin shauƙi da kuma soyayyarta. Ji yake baya son koda da minti ɗaya su rabu sai dan dole. Wannan kenan. To haka shegari kuma ƙunshi aka yi, wata shahararriyar mai ƙunshi ce Momi Hafsa ta ɗauko mani ita da ƙanwata. Hakika ta iya zuba haɗaɗɗen ƙunshi. Haka ta zauna ta ringa tsantsara min shi kafin a gama kowa ya fara santinsa yana yabawa. Ƙanwata ce ta ke yi masu Safi, Fadila ce, Fadila ma ta ce tana so za a yi mata. Mu ne har magariba ana abu guda. Ni dai wurin la'asar na cire nawa, wayyo Allah ma masha Allah. Yadda fulawa ta hannuna ta yi kyawu abin ba a magana. Ga ƙafafuna kuma ja kawai aka yi, amma kar ka so ga yadda kafa yayi ta yadda suka koma kamar kai ta lasanta saboda yadda suka kyawu. Yini muka muna waya da ya Mutsaf, duk bayan awa 2 sai ya kira. Ji nake babu ta biyu na. Wani tsantsan farin ciki nake ji na a cikin sa. Ce min yayi akwai wani albishir da zai mun in ya dawo, amma sai dare can zai dawo tukunna. Zaki zo wurina ko ni zan zo? Shagwaɓe murya ne nace masa. Ni dai yayi gaskiya. Shi ma sai shagwaɓe min din ya ce wayyo Allah na cutie, babu fa abin da zan miki wallahi. Ni farin cikin abin da ya same mu kawai zaki taya ni, buri na ya kusan cika. Sai na ɓata da nace au ba za ka ga kunshin ba kenan. Yace wai wane ni? Nace ba zan ga kunshin amaryata ba. Ai da shi ma zan fara. Na san ki kina nan kin yi kyawu kamar a sace ki. Haka muka shiriri ce muna waya ina kan gado na. Sai faman juyi nake jin ya fara sakin layi yana ƙara kashe min jiki da kalamin sa yasa dai sauran sallama sa ina sauke ajiyar zuciya. Dariya Laila da Fadila suka saka min, nace wallahi yaya bai jin magana. Fadila ta ce ai baki ga rashin ji ba sai gobe tukunna idan mun kai ki. Nace ki bar tuna min wallahi tare min da hankali nake. Wai tsaya, kun yi waya da Nabla kuwa yau? Tace wallahi ana kira ta dai bata ɗauka ba kuma bata kira ni ba. Sai na ja waya tana soma kiranta sai ta kusan tsinkewa sannan aka ɗauka. Amma muryar Jamil na ji gaisa muka nace ina mutuniyar duk yau ba mu ganta ba fa. Yace Allah sarki, ai bata jin daɗi sosai amma dai ta samu sauƙi, ga ta nan tana sallah. Murmushi ne nace Allah sarki Aminiya ta, Allah ya bata lafiya. Don Allah ka ce ta kirawo ni ko an jima ne. Yace insha Allahu amarya, a gaida angon. Dariya na ina sauke wayar. Dariya na hauyi ina ƴan Fadila ta ce lafiya dariya me yake yi? Nace da alama fa Nabla ta ji maza, don wallahi kar ki raba ɗayan biyun tuni Jamil ya kashe bus ɗin. Ita ma dariyar ta ce amma in ku haka ne wallahi ya mugun burge ni. Kin ga yanzu ba sauran wani ɗagin kai wallahi da Nabla za ta sako ta kula, Nabla za ta sako ta ringa kula da mijinta ta samu mafita mai kyau. Don har ta bari ya subuce maza ya subuce mata za ta yi nadama matuƙa. Nace ke dai bari kawai, ani ba ma zan ce komai ba, ina dai musu fatan alkhairi ne. Suka samun dariya. Ƙarfe 10 sai ga Abdul ya sauka. Murna bisa murna, kar ku so ku ga yadda bro ya zama, ya koma wani babban mutum kamar ba yaro ƙarami ba. Kuɗi da hutu da jin daɗi sun yi matuƙar shiga sa, ya koma kamar wani bature don kyawu. Ranar cikin mu ya shige ana ta mai da yadda aka yi. Sai wuraren 11 sannan kowa ya je ya kwanta. Lokacin kuma kiran Nabla ya shigo min, na sake murmushi na cewa Fadila da ke kwance tana waya ita ma, mutuniyar ki ce fa. Murmushi kawai ta tana gyara zama. Na ɗauki kiran na ce Aminiya ta kina lafiya? Muryar ta kaɗai za ta shaida halin da take ciki. Ina jin ma kuka take. Ta ce Nana, Jamil bai da imani. Sai ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Ai nan da nan na ji gabana ya faɗi, hankalina ya tashi. Jikina a mugun mace na shiga lallashinta ina ba ta haƙuri. Ta ce wallahi idan na san haka abin yake ko kusa ba zan ba shi dama ba. Nana, har faɗinki aka yi min wallahi da ƙyar nake zama. Aji ne kamar zan saki fitsari a wurin saboda tsoron abin da ta faɗa. Amma na daure ina ba kaina ƙwarin gwiwa na ce ki haƙuri, haka auren yake, kila kin sanya mashi gardama ne ko? Tana kuka ta ce ai sai da na ce masa ban shirya ba ya bar ni ya ƙyale ni, amma ya kiya, shine ya gwada min ƙarfi, wallahi babu ni babu shi. Kaɗan ya hana ban yi dariya ba. Na ce kar ki ce haka, da kin warke zaki ji kina buƙatar shi a kusa da ke. Ai sai ta kuma rushiya da kuka ta kashe waya, duk sai ta bani tausayi sosai. Jikina mugun mace haka na kwanta ina tsimayen kiran ya Mutsaf, ya ce ƙarshe 12 zai dawo zai kirawo ni. 12 na buga kawai na ji babbar ɗin phone ɗina ne saurin tashi zaune, dama ido na kawai nake rabawa saboda duk damuwar halin da ta shiga nake ciki. Gaba na faɗuwa da tana ta ce min haɗinki wai akai mata. Jikina a kasalance na ɗauki kiran, murya can ƙasa na ce ya Mutsaf. Murmushi yana zama cikin kujerar da ke ɗakin sai na shan kofi mai zafi don ya jima da dawowa ya rage wasu ayyuka ne tukunna. Kurɓati ɗin ya ce cutie baki bacci ba? Na turo baki na ce ba kai ne kace kar na bacci ba na jirawo ka, shine fa kuma kake tambaya na? Yan dariya ya ce ayya my love, sorry, na tunanin ko kin gaji da jira na kin yi bacci ne. To ta so ki zo, ga nan ina jiran ki. Zaro ido na ce a'a ni fa ba zan sake zuwa ɗakin tuzuru ba, ehe ka gaya min dai albishir ɗin da kace zaka gaya min. Yace cikin sassanyen muryarsa yanzu cutie ni ne tuzuru kuma?
Da dariya ƙasa ƙasa ina yin abuna saboda yadda ya magana kamar wani ɗan yaro 10 years ya ce, "Dariya ke yi ko? Uhum, yarinya zan kama ki ne, ba dai gobe ba ne ba." To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.